To fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe abin da ya faru a Kano kenan. Amma wannan abba ma wani wai zargi kawai shine a yanke masa hukunci. Gaggauta yanke hukunci ga irin wa'anda suke irin wa'annan ta'assa yana sa irin wannan abu ya dakushe, ya zama babu shi. Da kuma bokaye waɗanda suke matsowa cikin gari da ma na nesan, a rinka ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki a kansu. Su suke sa mutum a ce je ka kawo guri kaza na ɗan adam, kawo wani reshe na ɗan adam, wanda su ma an kawo ɗin fa bukatan ma ba ma za ta biya ba, saboda fushi da Ubangiji yake da su da irin abubuwan da suka aikata domin neman duniya. Kawai ya ma ne saboda ya san ba za ka iya samuwa ba. Yanzu kuma al'umma an samu wa'anda da an faɗa musu ko me aka gaya musu na sassan ɗan adam, sun san hanyar da za su bi su je su samu, sun san yadda za su bi. Ka duba wani liman, shi ma haka aka riƙe shi a masallaci. Subhanallahi wa iyazu billah. Allah kai mana katangar ƙarfe da irin masu aikata irin wa'annan. Allah ka shirye mu, Allah ganar da mu. Irin wa'annan dukiya ma ba ta da amfani kwata-kwata. Hai, to Allah ya ji kan wa'anda suka rasu, wa'annan yara da suka rasu, Allah ya sa aljanna firdausi makomarsu. Wa'annan kuma gwamnati yana kira da babban murya da ta fito ta jajirce ta yanke musu hukunci a ɗan ƙanƙanin lokaci. Ko wanda aka yi a kwanakin baya na wata baiwa Allah, ita ma Hanifa, yarinya ƙarama daga makaranta, har yanzu ana nan ana za a yanke hukunci, an ɗaukaka ƙara, an yi waye. Daɗewa da ake yi ba a yanke hukunci ba shi ke jawo wasu masu ce ai za su iya, daga ƙarshe wani ma a ɗora shi kan wani gari ya tafi. Da Allah a gyara. Ka duba a Saudiya, wani babban mai kuɗi ne, 'ya'yansu ne ma ya yi kisan, suka taro dukiya da duk wani abin da suka mallaka, suka ce gashi fansa ga abin da yaron su ya aikata. Aka ki kuma da yin abin da yanke hukunci duka a cikin sati guda aka yi. Yin koyi da haka shi zai tabbatar da daina irin wa'annan abu.